Yayin da fadar shugaban Najeriya ke cewa daƙile yunkurin juyin mulki a Benin ya nuna ƙarfin tasirin Tinubu a nahiyar Afirka ta Yamma, masu hamayyar cikin gida sun ce ganin buzu a masallaci dai ya ishi tinkiya tsoron Allah.
Mai girma shugaban ƙasa ya yi hankali. Yau a Gini Gusau ana zargin abin da ya faru tauye hakkin 'yan adawa ne. Yau jam'iyyun adawa ana zargin gwamnatin jam'iyyar APC ta mai girma shugaban ƙasa tana cutar da 'yan adawa, tana danne musu haƙƙi.
Ƙasar da aka yi wannan ta taɓurza, sannan za a zo a ce a gurinsu kuma muke neman wai mu samu makaman da za mu zo mu kare kanmu. Ka gaya mun, in ba wata dama aka ba su da su zo su shigo salin alin su yi duk ɓarar cikin su yi mana ba, me ake nufi?
Har yanzu tsugunne bata kare ba, wai an sayar da biri an siyo mage. Tsagin shugabancin jam'iyyar PDP da ke biyayya ga ministan Abuja Nyesom Wike sun shirya taron masu ruwa da tsaki gabar da wa'adin da tsohon gwamnan Jigawa Sule Lamido ya bayar ya cika ba tare da fayyace makomarsa ba.
Ai Sule ya gigice, ruwa ya ci Sule, Habu yake kira, kuma takobi zan baki wallahi kama mai kaifi dan ya ƙara sawa. Kuma wallahi na sha faɗa, mun binne siyasar Sule Lamido.
Gabar da wutar buƙatar takarar gwamna ke ci gaba da ci ganga-ganga a jam'iyyar APC Kano. Tsohon gwamna kuma tsohon shugaban jam'iyyar na ƙasa Ganduje ya ce a hir kada wani jagora a jam'iyyar ya sake nuna ɓangaranci wajen fayyace cewa ga ɗan takararsa.
Shi distinguished senator, duk wani wanda ya zage shi ko ya nuna bawa ya son sa, to in gaya muku gaskiya, ba tare muke da shi. Duk wani wanda ya tafi can ya ce baya son Bichi, to mu ma ba mu tare da shi.
A gaskiya tsarin da jam'iyyar APC ta ɗauko mana ba zai haifa mana ɗa mai ido ba.
Muna gargaɗi ga dukkan wani tsohon shugaban karamar hukuma, idan za ka ci amanarka, ka je kai kaɗai ka ci amanarka, amma idan ka zo ka ce za ka haifar mana da fitina a cikin jam'iyyar APC, ta mu ce da kai.
In dabara ka ne, wani ya fi ka dabara. In wayo ne, wani ya fi ka wayo. In ilimi ne, wani ya fi ka. Saboda haka in za ka yi abu, ka tsaya ka yi dan Allah, sai Allah ya shiga ma rigimar.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Maganar tsaron rayuwa da dukiyoyin jama'a a kullum tana zama matakin farko cikin jerin muhimman batutuwan da ake tattaunawa a bakunan 'yan Najeriya, sakamakon yadda a makonnin baya lamarin ya ƙazanta, kuma a yanzu gwamnatin Amurka ke matsa lamba don tabbatar da ganin cewa an kare rayuwar mutanen ƙasa ba tare da nuna bambanci na wariyar addini ko ƙabila ba. A baya-bayan nan ne dai mashawarcin shugaban ƙasa ta fuskar tsaro Malam Nuhu Ribadu ya fayyace cewa tawagar Najeriya da ta je Amurka domin tattaunawa ta samu nasarar fahimtar juna tsakaninta da wakilan majalisar ƙasar da kuma sauran kusoshin mulki, wadda kuma domin tabbatar da gaskiyar cewa shafcin gizo ko zuƙe ta malla ne cewar wai ana yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi. Tuni tawaga ta musamman daga Amurkan ta zo Najeriya da nufin gani da ido kan halin da tsaron ƙasar ke ciki. Wani ɓangare mai ɗaukar hankali a kalaman Ribadu, idan ba a manta ba, shine yadda ya ce an samu fahimta da daidaito tsakanin Najeriya da gwamnatin Amurka, har ma kuma Amurkan ta aminta ta tallafa wa Najeriya da makamai domin yaƙi da 'yan ta'adda, wanda wannan wasu mahankalta ke ganin sa a matsayin fargar jaji. Hasali ma lissafi ne na rashin kan gado a ce wanda yake barazanar afka maka da yaƙi kuma wai a ce shine zai tallafa maka da makaman kare 'yan ƙasarka daga ayyukan ta'addanci. A wasu kalamai na Abdulkarim Ɗayyabu lokacin tattaunawarsa da kafar GTR Hausa, ya ce tun da yake bai taɓa ganin rashin tsinkaye irin wannan ba, kuma lallai shugabannin sun bar jaki ne suna dukan taiki.
Ƙasar da aka yi wannan ta taɓurza akan cewa ga irin fito na fito da ake so a yi da a zo a kawo wani farmaki, sannan za a zo a ce a gurinsu kuma muke neman wai mu samu makaman da za mu zo mu kare kanmu. Ka gaya mun, in ba wata dama aka ba su da su zo su shigo salin alin su yi duk ɓarar cikin su yi mana ba, me ake nufi?
Maganin duk matsalar da muke ciki kawai shine mu rabu da kowa mu koma ga Allah. Shi kuma tsarin Allah, duk wani zai zo ibada kowane irin umarni, komai matsayinsa, komai irin gabakarsa, idan shi baya bin umarnin Allah, to ba wani zai bi umarnin nasa, ko ɗansa na cikinsa ne, banta wasu ƴarsa ko matarsa ko ƙanwarsa ko wansa ko wani abokinsa. Saboda haka magana ce na cewa mutanen nan duk inda kaga an ce ga wata ƙungiya a ko'ina a duniya za ta shigo ƙasar nan ta zo ta yi mana tallafi, to tana nufin ne kawai za su samu da ta yi mana sata. Saboda duk duniya na gaya maka babu ƙasar da Allah ya wa arzikin da Najeriya take da shi. Ba abin da muke nema a gurin kowa, Allah ya bani komai, mana komai, ya bamu komai da muke buƙata na kyakkyawar rayuwa, sai dai an samu rashin iya mulki ko zalunci. Sai kuma za a ce shugabannin mu su kaɗai da za su zo su amfana da wannan ta hanyar sata. Shi kuma a ce duk zurun da ake da sunan bambancin addini da Amerika take zancen tsakanin musulmi da Kirista, ka gaya min duk a cikin masu yin dokoki da masu zartarwa da hukumar shari'a, su waye suke da bambancin addini? Duk addinin su ɗaya yanzu shine sata, zalunci. Duk sun ajiye, wannan ya rantse da Qur'ani ya manta, wannan ya rantse da Bible ya manta, sai magana ya za a yi sata ko da za a yi kisa. Shi kuma sha'anin saɓan Allah idan ya haɗa da samu na kowane irin nauyi na sata na koma meye, to ina da wahalar denawa. Saboda mutane sun raja su ne su samu, su ne su samu, su ne su samu ko ta wani irin hali. To idan duniya ko ƙasa ta zama irin haka, idan ba so ake mutane su sama kowa izo ice bai daba gaba ɗaya a yi musu ca, to me ake buƙata in ba za a zo a yi abin da ya kamata a lokacin da ya kamata ba? To haka nake ganin cewa zancen wani Amerika ta zo ta yi mana wani abu, ba ruwanmu da komai sai Allah. Wa man yatawakkala ala Allah fa huwa hasbu.
Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu kenan, shugaban rundunar adalci ta Najeriya. Wannan lamari dai na zuwa ne a gabar da gwamnatin Najeriya ta bayyana cewa ɗaukin da Najeriya ta yi gaggawar kaiwa game da yunkurin juyin mulki a jamhuriyar Benin ya nuna irin ƙarfin jagoranci da shugaba Bola Ahmed Tinubu ke da shi wajen kare zaman lafiya da tsarin mulki a yankin Sahel, wato yammacin Afirka. Mataimaki na musamman ga shugaban Najeriya kan harkokin sada zumunta, Dada Olusegun, shine ya wallafa hakan a shafinsa na Twitter, wato X kenan a yanzu, yana mai cewa matakin da Najeriya ta ɗauka na hanzari ya nuna jajircewar shugaba Tinubu wajen kare tsarin mulki da demokaradiyya a wannan nahiya. Sanarwar ta kara da cewa matsayin shugaba Tinubu ya yi daidai da na ƙungiyar cigaban tattalin arzikin Afirka ta Yamma, ECOWAS, musamman ganin cewa a matsayinsa na shugaban ƙungiyar ya daɗe yana jan hankalin cewa lokaci ya yi da za a kawo ƙarshen juyin mulki a wannan nahiya. Rahotanni dai sun bayyana yadda jami'an rundunar sojin saman Najeriya suka riƙa yin ruwan bama-bamai ta sararin samaniya ga waɗanda suka kitsa wannan juyin mulki na Benin da ke ƙoƙarin tserewa, wanda kuma tuni zuwa yanzu sun shiga hannun hukuma. Ko da a kalaman shugabar jamhuriyar ta Benin, Patrice Talon, ya ce waɗanda suka aikata wannan laifi za su fuskanci hukunci, kuma a yanzu ƙasar ta koma hayyacinta yadda mutane za su ci gaba da harkokinsu na yau da kullum ba tare da wani tsaiko ba. To amma a nan a cikin gida Najeriya akwai masu abin faɗe kan wannan lamari, wanda tun daga lokacin faruwarsa ake ta kace na ce, wasu ma cewa suke ina ma ina ma wai wata miyar sai a makwabta suke jin kamshinta, a yayin da wasu kuma ke cewa ganin kitse suke yi wa rogo, wai ko da sun samu miyar a cikin gidansu ba lallai ɗanɗananta ya yi musu daɗi ba. To amma a kalaman Aminu Gurgu Mai Filo, ɗan hamayyar nan na jam'iyyar PDP, duk waɗancan ƙasashe da ake yin juyin mulki rashin adalci shine ya janyo, wanda kuma ya kyautu shugabannin Najeriya su ɗauki darasi, tunda dai an ce idan ka ga gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, ka shafa wa naka ruwa.
Irin abin da yake faruwa a yawancin Afirka kar ya zo ya faru a faɗin Najeriya, domin bi misali cutar da 'yan adawa ko kuma cutar da al'ummar da ake mulka. Yau abin da ya faru a Gina Gusau irin san makal abin da yake faruwa a faɗin Najeriya. Yau jam'iyyun adawa ana zargin gwamnatin jam'iyyar APC ta mai girma shugaban ƙasa tana cutar da 'yan adawa, tana danne musu haƙi. Mu kuma na tabbatar ma a duk Afirka ko faɗin duniya ba wanda ya tabbatar da ya taimaki 'yan adawa, Ya bunƙasa su irin gwamnatin jam'iyyar PDP. Yau 'yan adawa da muka raina su muka sauka, Allah ya sauke mu, yau suka zama shugaban ƙasa. Yau a Gini Gusau ana zargin abin da ya faru tauye hakkin 'yan adawa ne. Saboda haka 'yan adawa ya ci shugaban ƙasa, aka zargin shugaban ƙasar baya so ya basu, aka zargi an haɗa baki da sojoji sun karɓi gwamnati. Haka gudu da Ebe da Jonathan ya faɗa. Yau ga abin da ya faru a Benin, irin wannan dai cewar cutar da 'yan adawan ne, wai tsawaita mulki tsawon shekara bakwai bakwai. In adali ne shugaban ƙasar, he tabbatar ba daga kansa ba. Wanda ya samu cewar shekara bakwai bakwai nan, idan ya bai gyara ba, cewar shi ne hau a zargin da ake fi yayi shekara 14. Saboda haka abin da ya faru ake zargin an yi mulki ko ba a yi ba, an yi mulki ko ba a yi ba. Mai girma shugaban ƙasa ya yi hankali. Kuma abin haushi, abin takaici, wai aka ce an ɗauki jirgi da sojoji wai an kai taimako Benin. Yanzu ka duba abin da yake faruwa akan harkar tsaro, wannan gwamnatin sai kai mata tar da Allah wadai. Brigadier General ba aka salwantar da ransa da hafsoshi, hatta masallatai suna sallah an ƙone su, hatta makarantar ana maulidi, amma duk ba a iya tashin jirgi da sojoji sun hango wannan wanda suka salwantar da ran brigadier ba. An kawo mana da sojojin. Yau gahi abin da ke faruwa Sokoto, Niger, Zamfara, Katsina, Kaduna, duk abin da yake faru a wannan wuraren ba sojan ba, a kai sojan ba, ba a kai jiragen ba. Wannan abin haushi ne, abin takaici. Ya kamata mai girma shugaban kasa ya juyo da lamarinsa a Najeriya, ya bar yan adawa su saka taswala, ya kuma taimake a ba mu tsaro, a ba mu ruwan sha, a ba mu lafiya, a ba mu ilimi. Amma duk gwamnatin nan ta hana mu. Saboda haka irin wannan abin da ya faru a Benin, ya faru a Gini Gusau, duka idan ba a taka tsantsan ba zai iya faruwa a faɗin Najeriya.
Aminu Gurgu Mai Filo kenan, ɗan jam'iyyar PDP mai hamayya a Najeriya. PDP da lamarinta a kullum ke zama abin mamaki da rashin sanin inda ta dosa sakamakon yadda rikicin cikin gida ya hana ta sakat, korarru suna korar fanɗararru, hakanan kuma 'yan ba ruwanmu suna sheƙa musu dariya. Koda a baya-bayan nan rahotanni sun bayyana cewa shugabancin jam'iyyar da ke biyayya ga ministan Abuja Wike sun gudanar da taron masu ruwa da tsaki, har ma kuma sun kafa sabon shugabancin riko na mutane 13 ƙarƙashin jagorancin Honorable Abdulrahman Muhammad da kuma Sanata Samuel Anyanwu a matsayin sakatarensa. Wannan mataki an ɗauke shi ne a yayin taron kwamitin kolin jam'iyyar karo na 104 wadda ya gudana a Abuja ranar 7 ga watan Disamba, wato jiya Lahadi kenan, wanda kuma ake fatan sabbin shugabannin za su gudanar da shugabanci da harkokin jam'iyyar a cikin kwanaki 60 masu zuwa. Daman dai wa'adin zangon mulkin shugabancin jam'iyyar zai kare ne a ranar 9 ga watan Disamba, wato gobe Talata kenan. A dalilin hakan ne kuma kwamitin kolin jam'iyyar ya yanke wannan hukunci gabanin babban taron ƙasa da za su gudanar. Dangane da rikicin jam'iyyar dai, idan ba a manta ba, shi kansa tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido ya yi barazanar ɗaukar matakin fayyace makomarsa shi da magoya baya matuƙar aka shafe kwanaki 10 ba a gyara matsalolin da yake kokawa da su ba, ciki har da wasu tarurrukan jam'iyyar da aka gudanar da kuma kunshin wasu shugabanni da Sule Lamido ke fatan cewar sai an rushe su, wanda kuma idan ba a manta ba dalilin zafafar wannan matsala ya biyo bayan kin sayar masa da fom ɗin tsayawa takarar shugabancin jam'iyyar ne a babban taron da suka gudanar, wanda ya kawo Tanimu Turaki kan kujerar shugabancinta. Tuni dai wa'adin kwanaki 10 da Sule Lamido ya bayar suka ƙare, kuma har yanzu ba a ji daga gare shi ba, ko da dai wata majiya ta ce yana ta tuntuɓa ne tare da ƙoƙarin ɗaukar mataki na ƙarshe, ko taware ko dai tawarwaraye, in ji Fulani. A ra'ayin Babawo Kazaure ma yanzu Sule Lamido neman ɗauki yake yi a siyasance, wai kamar wanda ruwa zai cinye ne, idan ka miƙa masa takobi kamawa zai yi.
Wai kamar Sule Lamido, kai ka san ruwa ya ci, wai Sule ne yake kiran yara su zo a yi sulhu. Duka wanda ya kiranyo ba su an a siyasa, ba ɗan G9 ma duk a ciki, amma wai Sule yake kiran su su zo a yi sulhu. Kai ka san ruwa ya ci.
Ya tabbata jagora kenan.
Ba ji ai Sule ne zai haka ruwa ya ci Sule. Ai mun gode wa dama mun ce sai mun binne tarihin siyasar Sule Lamido. Kaga wannan ruwan da ya fada yana ta kiran Habu. Ka san an Bahaushe ya ce in mutum ya fada ruwa, takobi ma ka bashi zai kama. To Rano, ina son ina neman takobi mai kaifi. Wallahi ba zan tausaya wasu suna ba yanda ya fada ruwan ne yake kiran Habu. Wallahi takobi zan miƙa masa ya kama.
Wallahi ya karasa.
To ai ba zai kama naka ba idan ma zai kama naka ba.
Ai mutum ya fada ruwa zai ci shi, ai baya gane makiyinsa, baya ga da ya sani za ka miƙa mai takobi ya karɓa ne. Ai Sule ya gigice, ruwa ya ci Sule, Habu yake kira kuma takobi zan ba shi wallahi kama mai kaifi dan ya ƙara sawa ba abin da
Wai wannan zazzafar hamayya tsakaninka da Sule, wai me yake ne?
Abin da muke mai ɗin nan shi ya fara.
To kuma daidai ne?
Daidai ne muna kamata dole ta zaɓa.
To kai ma nan gaba ya kamata a yi ma.
Ɗaya mana, shi Rimi bai taimake shi ba. Rimi ba abin da bai mai ba. Rimi House of ma ya tsaye da shi ya ci. Rimi ya tsaye da shi sanata dan ma ya faɗi zaɓe. Ne Rimi bai mai ba, amma dibi ya ƙasa da ya ne Jonathan bai mai ba, har airport ma ya sa shi, amma duk ya musu fatulci, amma ni su ne mai mini suna ya kai ni Maka
ba. Lokacin da aka yi gwamnatin babu wani taimako da aka yi maka?
Idan da taimakon da ya yi mini su ne ko wa'annan yaran nasa, wa'annan masu haurin, idan da abin da Sule ya yi mini, idan Sule ya rufa mana asiri da Allah ya isa, idan da taimako guda da Sule ya yi mini, kaga samun da ya kama ni so 15 dalilin Sule Lamido. Haka na yi gwagwarmaya tun ina yaro, na yaƙi da gwamna mai ci akan Sule Lamido, amma Sule ya yi minista, Sule ya zo ya yi gwamna, me ya yi mini? Kuma wallahi na sha faɗa, mun binne siyasar Sule Lamido.
Matashi Babawo Kazaure kenan, ɗan siyasa a jihar Jigawa. Irin wannan rikici dai akwai shi koda a cikin ita kanta jam'iyyar APC, musamman ma ta jihar Kano, wanda ana iya cewa a yanzu ta ɗauki ɗumi dalilin buƙatar takarar gwamna tsakanin jagorori, wadda wannan shine ya sake raba kan mabiya, wasu na cewa Barau, wasu kuma na cewa Gawuna Garo. Shin a cikinsu wane ne ba wane ne ba? Bari mu buɗe fagen cece kucen da kalaman Adamu Ɗanjuma Isa Bakin Wafa.
A jam'iyyar mu ta APC, idan ana batu da wanda suke taimaka 'yan jam'iyyar APC na ƙasa, wanda suke taimaka masu tallata jam'iyyar APC na ƙasa ba tare da nuna wariyar launin fata, bambanci da ƙiyayya ba, to na farko Honorable Murtala Sule Garo, na biyu Honorable Abba Bichi, na uku Honorable AA Zaura. Su ne suke taimako na haƙiƙa, wanda muka san in taimakon da ake yi 'yan jam'iyya na ƙasa suna moriyan wannan taimako. Amma mu abin da yake ba mu takaici, a ce kana babba a cikin jam'iyyar, taimakon da aka ce ana yi, mu sai ya zama labari a wajen 'yan jam'iyyar APC na ƙasa da masu tallata jam'iyya. Sai a ce yau an yi tafi, an karɓi miliyoyin al'umma, an karɓi dubunnan al'umma daga wata jam'iyya, an ɗauko kuɗaɗe masu nauyi an basu. To mu ba karɓan ba ne yake mana takaici, yanda an yi tafi an karɓa, gobe jibi ungulu ta koma gidanta na tsamiya. Shi kuma ɗan jam'iyyar APC wanda aka tadda shi ba a bashi ba, shi kuma yana nan yana kuma bauta a jam'iyya. Amma kamata a ce an tsaya an duba, an yi nazari, me yasa in mun karɓe su suke ungulu take koma gidanta na tsamiya. Kuma muna ba jam'iyyar mu ta APC shawara, duk wanda za a tsaida takara a 2027, to ya kasance waɗanda aka tsaida su ne a 2023, su ya kamata a dawo musu da takarkarinsu. Mu ai ba wai ba ma so a karɓi 'yan wasu jam'iyyu ba ne. Mu 'yan ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu, don muna so ma jam'iyyar mu su samu tagomashi, jam'iyyar mu ta ƙara farin jini, al'umma su shigo. Muke kira da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a kullum da ya shigo jam'iyyar mu ta APC. Muna kira a gare ka, gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ta shiga wani hali, ka ceto ta domin harka ce ta matasa.
A yayin da Adamu Danjuma Isa Bakin Wafa ke wannan magana, shi kuwa Najashi M Sale Karwai cewa yake a cikin wannan tafiya fa tabbas akwai matsala, kuma muddin ba a sauya salo ba, to lallai akwai yiwuwar 'yan hamayya za su tsinci dami a kala.
A gaskiya tsarin da jam'iyyar APC ta ɗauko mana ba zai haifa mana ɗa mai ido ba. Ya kamata mu lura mu hankalta cewar mutanen Kano sun hasko hasken mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya domin saboda gazawar wannan gwamnatin ta jihar Kano. Amma mutanenmu na jam'iyyar APC wanda aka yi amfani da su a baya muka samu tasgaro.
A 2023. Yau waɗannan mutanen su ne suke so su amincewa wannan gwamnatin don dawowa ta ci gaba da abin da take kamar yadda take yi a yanzu, don ganin cewar an dishashe mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya. To muna kira duk mutumin da aka kira aka bashi kuɗi ya karɓa, domin irin kuɗinmu ne wanda za a yi mana asibiti, a gyara mana harkar lafiya, a ba mu taki. Shi wannan gwamnatin ta ɗauko wanda ake kira da wannan ko loko loko ɗin nan ne ko zaure zaure, mun gan shi da wani fari dogo, mun gan shi da wani gajere baki, don shirya kitimurmurar ganin cewar an barranta mutane da mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya. To muna kira ga mutane, al'ummarmu na jam'iyyar APC, duk mutumin da aka biyo wannan kuɗin ya karɓa, kuɗinmu ne. Kar a raba ka da ra'ayinka. Mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya irin wannan abun aka yi masa a 2023. Yau gashi Allah ya ida nufi, mai girma sanata ya zama shine na biyar a Najeriya. Irin wannan mutanen ake so a yi amfani da su don ganin cewar an kassara mu, wannan gwamnatin ta huce ta ci gaba da abin da take kamar inda take wa mutanen Kano a yanzu. 2027, kiran da nake yi, kada mu kauce akan layin mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya.
Najashi M Sale Karwai kenan, ɗan siyasa a gidan Sanata Barau Jibrin Maliya. Ko da a ƙarshen makon jiya tawagar shugabannin mata sun ziyarci wasu jagorori a Abuja, wadda a wannan lokaci Kwamanda Murtala Sule Garo da Honorable Abba Bichi sun yi wasu kalamai masu ratsa zuciya. Shi kansa Abba Bichi yana ganin cewa wannan rigimar cikin gida ta buƙata ba a bar so bace, kuma dole jagorori su haɗa kansu waje guda muddin suna fatan samun nasara ta karɓar mulki daga hannun jam'iyyar NNPP.
Duk abubuwan da za a yi su, idan dai ba za a ce an tsaya an yi tsakani da Allah ba, to akwai matsala a ciki. Idan za ka yi abu, ka yi shi don Allah, ba don kana da buƙata ko kana son wani abu a hannun al'umma, saboda baka san inda za ka tsinci alherin ka ba. Duk abin da za ka yi a duniyar nan, kaddara cewa ka yi ne don Allah domin kuma a samu nasara, ba don wai dabarar ka ba. In dabarar ka ne, wani ya fi ka dabara. In wayo ne, wani ya fi ka wayo. In ilimi ne, wani ya fi ka. Saboda haka in za ka yi abu, ka tsaya ka yi don Allah, sai Allah ya shiga ma rigimar ka. Amma ba wai kai ka ce kai wayanka ko hikimarka ko dabararka ita ce za ta sa kai ka tsulle ba. Kullum muna faɗin wannan magana ba ɗaya ba, saboda mu duk abin da muke yi muna yin ne tsakaninmu da Allah. Ni da Honorable Murtala Sule Garo da muke abubuwa na zumunci, wallahi zama muke da Allah. Ba wai wani abu ba ne, harka ce muke yi tsakaninmu da Allah zuciya ɗaya. Idan ka ga an ce halinku ya zo ɗaya, to kun fahimci junanku. Komai Allah ne ke yi. Dr. Ganduje shine shugaban, shine gwamna ya gama kara takwas, muka shiga zaɓe, Allah ya kaddara aka samu saɓani. Waɗanda ba su da kokan suna suka za suka shiga. Kuma ya zama wajibi mu mutunta shi, mu girmama shi, kuma mu tabbatar cewa shi uba ne. Kuma ya zama wajibi shugabanni da muke tare da su, kowa a mutunta shi, a darajar shi. Dan kana gwamnati ko baka gwamnati, duk wani abu ne na lokaci. Kujerar siyasa, yau za ka ga mutum akan kujera, gobe wani zai zo ya kore shi, wani ya shigo. So ka zo ka bi mutane, ka shige su, ka yi aiki a ƙasa, mutane kuma su natsu cewa da gaske tsakaninka da Allah ka tare da su. To wannan shi ne tsari na siyasa, tsari da gaskiya.
Honorable Abba Kabir Abubakar kenan, wakilin karamar hukumar Bichi a majalisar tarayya. Dalilin wannan rabuwar kan mabiya ne dai shi ma jagoran tafiyar tsohon shugaban jam'iyyar na ƙasa Ganduje ya yi wasu kalamai, yana mai cewa dukkanin jagororin da Sanata Barau da shi kansa Abba Bichi duk nasu ne, kuma duk wanda ya ce baya tare da su, su ma ba sa tare da shi.
Da farko, shi distinguished senator shi ne mataimakin shugaban majalisar dattijai ta Najeriya. Shi ne kuma na biyar a mukami a Najeriya. Wannan mukami namu ne na jihar Kano gabaki ɗaya. Kuma muna tai masa addu'a Allah ya ci gaba da taya shi riƙon wannan mukami. Duk wani wanda ya zage shi ko ya nuna ba ya son sa, to in gaya muku gaskiya, ba tare muke da shi. Hatta wannan taro da ake yi, mun fara da arewawa da zama caucus caucus. Wannan taro da ake, ni na sa mana haraji, na ce ni na ba da miliyan 50. Bichi ka ba da miliyan 50, Barau ka ba da miliyan 50. Kuma kowanne ya bayar. Sannan kwamanda ya taho a guje, ce ya za a raba waina ba ni? Shi kuma ya ce ga miliyan 10. Aka zo ana zama da caucus caucus. Bichi ya ce a'a, bayan wannan taimako da na bayar, kowace ƙaramar hukuma 44, kowace zan bata miliyan 5 domin a gyara ofis. Saboda haka Duk wani wanda ya tafi can ya ce baya son Bichi, to mu ma ba mu tare da shi.
Excellency Dr. Abdullahi Umar Ganduje kenan, tsohon gwamnan Kano. Dalilin waɗannan kalamai ne Aliyu Salisu ɗan Ƙolo ya shigo ɗauke da tambihi ga jagorori da mabiya baki ɗaya domin gane cewa a yanzu jagora ya kashe bakin tsanya.
Muna jaddada godiyanmu da kuma goyon bayanmu akan maganar mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wacce yi na kan cewar dukkan wasu tsofaffin shugabanni da aka yi gwamnati da su na wani forum forum su daina zuwa gurin wani ɗan takara suna cewa sun yi endorsing ɗinsa, sun yi baya da shi. Wannan kira da mai girma jagora mu Dr. Abdullahi Umar Ganduje yi, wannan haƙƙin mun yi mubaya'a akan wannan. Kuma Ganduje ya ƙara ba da ƙofa, ice ba laifi ba ne ka zo ka tallata ɗan takararka a cikin jam'iyya, domin shi ne za a san ɗan takararka. Kaga wannan mu yanzu kamar ni da nake tallan mai girma Honorable Murtala Sule Galadima Garo, kowa ya san a jihar Kano Murtala ya cancanta ka zo ka tallata shi a matsayin ɗan takarar gwamna 2027.
Ɗan takarar mataimaki dai ko?
Wani irin ɗan takarar mataimaki? Muna magana ɗan
To ai takarar mataimaki yawa Gawuna a baya.
Dan Allah dan uwana naka kyare ni in isar da al'umma sako. Yau tun da muka ɗauko tafiyar mai girma His Excellency Alhaji Murtala Sule Galadima Garo, portfolio local gamma, duk wani ɗan takara bai kai Murtala quality da farin jini ba, kowa san barka aiki. Yanzu abin da zai baka mamaki, yau gashi tsohon algon ciyaman, wato Honorable Baffa Taka, ya zo ya yi mubaya'a akan maganar da yi shi kuma mai girma tsohon ciyaman ɗinmu na karamar hukumar Madobi, wannan bai amfanar da Madobi komai ba, ya zo ya ce su 25 wai suna goyon bayan Sanata Barau Jibrin. To kaga irin wannan haifar da rudani da fitina ne a cikin jam'iyyar APC.
To ai shine kusan daidai da irin ra'ayin da kuke tallatawa, kuma yanzu kuka ce ga wanda kuke goyon baya.
A su baka ji an ce tsofaffin shugabanni bane na abin nan. Idan da ra'ayin kankin kansa ne izo ice shi yana yin Barau, babu laifi, amma ku yi wani forin a matsayin ku wanda da ake ganin kun riƙe wata dama, ku zo ku ce wani kuke, wannan haifar da fitina ne a cikin jam'iyya. Shi isa muna gargaɗi ga dukkan wani tsohon shugaban karamar hukuma, idan zaka ci amana ka je kai kaɗai ka ci amana ka, amma idan ka zo ka ce zaka haifar mana da fitina a cikin jam'iyyar APC, ta mu ce da kai. Kuma abin haushi, abin takaici, kai mai girma tsohon ciyaman Lawan Yahaya, mazaɓa 12 da muke da ita a karamar hukumar Madobi, wallahi babu wata mazaɓa da zaka kewaya Lawan Yahaya iya fito maka da mutum uku waɗanda ite maka. Domin haka duk siyasar da zaka yi da Lawan Yahaya, duk takarar da zaka bashi, in dai har Lawan Yahaya ne, dan Madobi he sun kayar da shi.
Honorable Aliyu Salisu Kolo kenan, ɗan siyasa a gidan Honorable Murtala Garo. Masu sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Aliyu Sufiyana Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq ɗan Uwarano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.